شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa a HK Online TV, inda za mu riƙa kawo muku shiri na musamman kan kiwon lafiya a musulunci, wanda babban malamin mu Dr. Ahmad Musa Filin Sanji zai ringa gabatarwa. Dakta, muna ma maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
To dakta, muna so a karon farko kai mun maraba da wannan shiri wanda insha Allah muna so nan ba daɗewa ba mu fara gabatar da shi a wannan gidan TV na social media mai suna HK Online TV.
Masha Allah. Alhamdulillah ala ihsanihi, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah da'i ila ridwanihi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa awani. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu ta daidai wannan cibiya ta HK a talabishin kenan da rediyo lokaci guda. Alhamdulillah, wani abu ne wanda da can yake saƙe, yake kuma wani janibi guda ɗaya wanda ba shi da faɗi, wannan na shiri na kiwon lafiya a musulunci, wanda hakika mun ɗan jima muna gabatar da shi, amma ta wata kafa da bata wuce group na mutanen WhatsApp ba, sai dan abin da ke akwai a Twitter ko Facebook a saka. Amma dai ina ga da wannan siga insha Allah ta'ala za mu samu ladar juna ƙwarar gaske. Insha Allah yan uwa za su fa'idanta da abin da Allah ta'ala ya hore ya sauƙaƙa a tattauna kan sha'anin kiwon lafiya bisa karantarwa ta Alƙur'ani da karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce, addawa bi tajriba, wato magani gwaji ne. Abinda kuma Allah ta'ala ya sa aka gwada muka fahimce shi yayi abubuwan mu na yau da gobe na gargajiyar mu za a ce kenan, ko kuma na Hausa, to da kuma shi ma za a ji muna shigowa da wasu abubuwa na wanda ya shafi na Hausa din. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, shi ma ya ce la ba'asa, wato la ba'asa bid dawa'i, la ba'asa bid tibbi illa yakun shirkan, ko la ba'asa bid dawa'i ma lam yakun shirkan. Babu laihi a yi magani in dai ba shirka a ciki. Ma'ana a bincika a gani in dai abin yayi daidai, yayi mutabaka da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai a yi shi, ba dama dai wato bai ratse hanya ba. To da wannan siga insha Allah ta'ala nake mana barka da zuwa, kuma nake fata wannan mafari da wannan masomi Allah ya sa mashi albarka, Allah ya sa abin ya dore, kuma Allah ya amfani musulunci da musulmi da wannan manufa ta fara wannan shiri din. Insha Allah za a faɗa shi kamar yadda na gabatar farko insha Allah ta'ala.
To malam, ka ambaci cewa wannan program ɗin an riga an fara shi ta kafar sadarwa ta WhatsApp, wanda na san cewa da dama daga cikin 'yan uwa suna amfana da irin shirin da ake gabatarwa. Shin shirin kana ganin cewa idan aka ƙara faɗaɗa shi a yanda yake matakin yanzu, ya koma ana sanya shi a series series, wane irin ci gaba ne kake ganin zai kawo ma al'ummarmu ta musulmai a wannan ƙasa?
Lallai sosai akwai ci gaba ƙwarar gaske. In ka lura yanzu daga sadda muka dan fara, in kana dai ana dan samun fatara ko ana samun kamfa, wani lokaci sai in sati ban yi magana ba cikin abin, wani lokaci in yi ma sati ban magana ba. Amma ina ga a haka da muka taho muna tambaya wajen kusan 777 ko wanda aka ambata a amsa kan matsaloli daban-daban. To yanzu kalli matsala 777 cikin sha'anin kiwon lafiya, ai kaga dai misali an hallale abubuwa da yawa. To kaga ta wannan abin da yasa nake fahimtar lalle abin zai amfani jama'a. Yanzu wannan yan uwa da suke kula da wannan handle namu na Twitter da can Facebook ɗin nan, tunda ba shiga nake ba irin hakan, amma sai da suka shiga za ga sun ɗebo tambayoyi wanda mutane suka saka a ciki suka ajiye da nufin amsa musu. To daga tambayoyin da mutane ke yawan yi ta wannan handles ɗin, za a gane lallai al'umma suna buƙatuwa ƙwarai zuwa ga natural abubuwa wanda ko kuma Islamic abubuwan da Allah ta'ala ya aje, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. To kaga kenan za a faɗa sosai, tunda ai yanzu mutane nawa ke akwai suna jira a samu wani ya dan saba doka, in ya fita a sa su a group din. To kaga yanzu abu ya hita daga maganar group kuma ya zama abu mai faɗi. Ina ga ba shakka ci gaban wato zai hauhawa ƙwarar gaske, kuma za a ƙara samun ladar juna ƙwarai.
Dakta, muna godiya, Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi. Kusan wannan insha Allah farawa ce muka yi na ganin cewa wannan program din ya ɗaure. Kuma malam, kamar yadda dai al'umma suka san shi cewa wannan aiki da yake yi ya ɗauke shi a matsayin aiki ne na fi sabilillahi, Bai ɗauki aikin a matsayin wani abu na sana'a ko wani abu wanda zai sa ya su mutane su ga cewa ba za su iya tunkarar malam ba. Ƙofar malam a buɗe take ga wanda ya san shi cewa ƙofar shi a buɗe take ko da wani lokaci, musamman a cikin group ɗin da muke. Na san malam sau da yawa wasu za su yi maganar suna son magani ko suna son abu kaza, direct malam zai ba su dama cewa in yana da maganin zai ce su zo su ansa, in bai da shi zai tura su inda za su samu wannan magani. Muna ma malam fatan alkhairi da kuma fatan su Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abu da aka ɗauko ya ɗore.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, insha Allah wannan shine fitowa ta farko a cikin wannan shiri wanda insha Allah ba da jimawa ba za ku kasance da mu a cikin ci gaban shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.